Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin mathematics, inda muke bayani akan sign kashi na 11. A yau ma dai za mu tattauna ne akan division, amma kashi na uku. A darussan da suka gabata na division na ɗaya da na biyu, mun yi bayani yadda za ka yi dividing nambobi ta amfani da simple division, ko kuma in ce yadda ake amfani da direct, sannan kuma mun yi bayani yadda ake amfani da long division. So a long division din mun yi bayani akan yadda ake amfani da misali divisor a matsayin one digit ya zo ya zama two digit, har kuma muka zo muka yi bayani akan yadda ake misali shifting misali numbers. A wannan darasi kuma za mu yi bayani ne akan inda ansar ka za ta zo ta kasance da point. Wurin da za ka samu ansa da za ta zo da point su ne kamar a ce kamar haka. Ka so ka samu 11 ne aka ce divide by 2. Idan muka ga 11 divide by 2, za mu zo mu ce yes, abu ne mai yiwuwa. To amma ta yana ake samun point ɗin? Sannan ya za mu ware point ɗin? Ɗau idan muka ci shi kai tsaye da calculator, za mu zo mu samu ai muna da 5 ne point 5, mana 5.5. To amma ake samun 5.5 ɗin idan kai ne za ka yi wannan lissafi ɗin? Misali, ka ware wanne ne dividend, wanne ne divisor. Mun gane dividend shine 11, divisor shine 2. Sai mu ce to mu zana long division namu. Long division namu zai kasance kamar haka: sai mu sa 11 a ciki, sai mu sa 2 a waje. Sai mu ce 1 divided by 2, mun san abun ba zai yiwu ba, sai mu ɗauki 11 ɗin gaba ɗaya. Sai mu ce to 11 divided by 2, za mu zo mu samu 5 ne. To amma akwai abun da zai rage. Ta ya za mu gano abun da zai rage? Sai mu ce mu yi confirming, sai mu ce 5 times 2. Idan kai 5 times 2, za ka zo ka kare da 10, sai ka sa minus sign, sai ka ce to 11 minus 10, kaga kana da 1 ne zai rage. Yayin da ka samu 1 ya rage, sai ka zo ka ce to 1 divided by 2. Idan ka ce 1 divided by 2 a wannan wuri din, zai zama ba zai yi ba. Me dalili? Shine 1 ya zama ƙarami akan 2. To amma bai ɓaci ba, sai ka ce mu dubo mana a abun da za mu sauke wa 1 a nan, sai mu ƙara adadin. Idan muka duba dan duka ba number da ba mu yi amfani da ita ba. Yadda za mu yi kawai shine sai mu ce to yanzu tun da ya kasa, za ka ɗiga point gaban ansar ka, mana gaban 5 a nan, sai ka ƙara 0 a nan. Me na yi ko kuma me na ce shine za ka yi biyu abu biyu a take: za ka sa point a gaban ansa, sai ka ƙara 0 a gaban 1, ko kuma ka ɗauke shi ta cewa za ka ƙara 0 a gaban ansar ka, sai kuma ka sa point a gaban, ok sorry, za ka sa 0 a gaban dividend, sannan kuma ka ƙara point a gaban ansa. Mana duk lokacin da wannan ka zo ka sa wannan 0 ɗin, ka tabbatar nan ka sa point. To idan muka samu haka, za mu zo mu ga nan muna da 10, nan kuma muna da point. Sannan kuma mu duba 10 zai yi kai ce mishi divide by 2. So sai mu ce 10 divide by 2, za mu zo mu samu 5. Sai mu ce to 5 ɗin nan har yanzu dai mu yi confirming din, mu ce 5, okay, times 2 zai zo ya zama 10. Sai mu ce to 10 a nan, ga minus sign, sai mu ƙara hem ga muna da 0 a nan. So idan kai haka, ka zo ka samu 0, ya nuna abu ya ƙare ko kuma lissafi ya ƙare. Sai ka yi mai wa'innan su ne za ka ɗauka a matsayin ansar ka. To idan muka duba a nan, za mu ga wannan duka ɗaya ne da wannan ɗin. To wannan shine da za ka yi ka samu ansa wacce ta kasance tana da point. To amma bari dai mu ci gaba mu ƙara ba da misali. Misali kuma shine ka zo ka samu a ce 13 divide by 5. 13 divide by 5, ƙarshe za ka zo ka samu 2.6. Ya za mu zo mu samu 2.6? Mu sa long division sign. Idan muka sa long division sign kamar haka, muka ɗauko dividend muka sa a ciki, muka ɗauko divisor muka sa a waje, sai mu ce to 1 divide by 5 abu ne wanda ba zai yi ba, sai ka tsallake ka ce 13 divide by 5, za ka zo ka kare da 2. Nawa ya rage? Don mutum ka gano, sai ka ce 2 times 5. Da zaran ka ce 2 times 5, za ka zo ka kare da 1 0, mana 10, sai ka samu minus sign, sai ka ja layi kamar haka, sai ka ce to 13 minus 10, za ka zo kare da 3 ne ya rage. Idan ka samu wannan, sai ka ce to 3 nan divide by 5. Idan kai haka ba zai yi ba, sai ka duba to menene za mu haɗa a gaban wannan 3 ɗin har ya zo ya ba mu wani number. Sai ka zo ka ga ainan duka baka da wani number da baka amfani da shi ba, ko kuma kamar yadda muke ta faɗa a baya, mu ce babu number rayayye. To idan kai haka, sai mu ce kana da 3, kuma ya za ka yi da shi? Kuma lalle baka saka bar abun a haka a matsayin ba zero ba ne, kuma ka tafi ka ce kawai za ka ɗauki wannan a matsayin ansa. Hakan ba zai yi ba. To sai ka introducing zero a nan, nan kuma sai ka sa point. So idan kai haka shine kana da ma'ana ka nemo wa kanka mafita ta hanyar sa point nan da zero. Idan kai haka, sai ka ga nan zai iya rabuwa wa 5, ma'ana za ka iya cewa 30 divide by 5. 30 divided by 5 zai zama 6. Idan ka ce 6 ɗin nan times 5 domin kai confirming, za ka so ka ga kana da 30. So idan ka sa minus sign, in ka haɗa gaba ɗaya zai zama, ma'ana 30 minus 30 zai rage da 0. Daga zama 0 a nan, kana da lasin na ka bar a abunka ko kuma ka bar lissafin a haka, ma'ana lissafi ta ƙare, sai ka ɗauki wannan a matsayin ansa. In muka duba wannan, za mu ga ya daidai da wannan number. Shikenan, ka gama lissafin. Yana da sauƙi sosai. Kawai abin da za ka riƙe yayin da ka rasa wanne ne za ka sa ko kuma menene za ka ƙara ko kuma babu abin da za ka ƙara wa a misali divisor, ok sorry, in ce dividend, kawai sai ka ƙara zero, ansa kuma sai ka sa masa point. Daga nan ka gama lissafinka. To yanzu da mun gano ansa, har yanzu ba mu bar ku a haka ba, za mu ƙara muku misalai domin ku fahimci abun da kyau. Misali, kai ne yau ka zo ka samu nambobi kamar haka, aka ce maka fa, ok, misali mu ce a 4 2 5, sai aka ce divide by 2 a haka. Ya za ka yi ka warware wannan? Ƙarshe dai za ka zo ka samu, misali in ka dana da calculator, za ka zo ka samu nambobi kamar haka, 2 1 2 sai kuma 0.5. Ya za mu warware wannan matsala? Ta amfani da long division. Yadda za ka yi shine, za ka ce bari mu zana long division sign namu haka, sai mu sa dividend a ciki, mana 2 4 2 5, sai mu sa divisor mu a matsayin 2, a matsayin 2 haka. Sai mu ce to bari mu fara da ɗaya ɗaya, sai mu ce 4 divided by 2 a nan, za mu ga zai yi ba tare da wani matsala ba. In muka sa 4, za mu zo mu ga muna da 2, ma'ana 4 divided by 2 muna da 2. Sai mu ce 2 times 2, ma'ana confirmation, za mu ga muna da 4. In ka sa minus, za ka ganin kana da 0. So nan sai ka sauko da 2 tunda an zo an samu 0. Sai ka ce to yanzu ga 2 kuma, 2 divided by 2 a nan zai zo ya zama kana da 1. So idan kai 1, sai ka ce 1 times 2 domin kai confirming, sai ka zama kana da 2. Idan ka sa minus sign, zai zama nan kana da 0. Sai ka sauko da 5 tun da 5 yana nan a raye, sai ka ce 5 divided by 2 zai zama na kana da misali 2, amma akwai ragowa. Sai ka ce 2 times wannan 2 zai zo ya zama na kana da 4. Idan ka sa minus sign, za ka zo ka kana da 1 a ƙarshe. Me za ka sauko da shi a nan? Babu komai, yanzu ya ƙare. Amma baka saka tattara ansar ka ba, dalili da ƙasan nan ba zero ba ne. Sai ka ce 1 minus 1 divided by 2 ba zai yi ba kwata-kwata. Ya za ka yi? To sai ka ce to bari in sa point a nan, amma nan kuma in ƙara 0, sai in ce 10 divided by 2 a nan, za ka zo ka ƙare da 5. Sai ka ce 5 ɗin nan domin cin kai confirming times 2 a nan, za ka zo ka rage da 10 ɗin ne. So in kai minus, kana da 0. Zaran ka samu 0 a nan, ka gama lissafinka. Sai da abu mai muhimmancin da na manta in faɗa tun farko farko waɗannan darussa shine, ka duba yadda na jera nan, nan center, nan center, nan center, ba tare da misali inda akwai wani abu zai tafi a nan. Kai ma a aikinka ka tabbatar ka yi su haka. Kada ka zo ka sa numbobi kawai wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, duka a ƙasa layi ɗaya, ba zai ɓata maka lissafi. So ka tabbatar da a ka yi su kuma ka bi A wanda ke ƙasa ka sa shi ƙarƙashin wanda ya kamata ya zama ƙarƙashin sa. So wannan su ne hanyoyin da za ka bi ka yi ka samu point a cikin lissafinka. Abin da za mu koya a gaba, ko kuma misalin za mu koya a gaba kuma, shine inda ka samu point ɗin ya wuce ɗaya kawai, ma'ana wasu lambobi da yawa a bayan wannan point ɗin. Misalin mu na gaban shine ka zo ka samu inda aka ce 45, aka ce divide by 4. Idan ka samu namba kamar haka, yadda za ka yi shine kamar da yadda kake yin sauran, kawai za ka zo ka ware wanne ne a dividend, ka ware wanne ne divisor. Sai ka ce to ka zana division sign kamar haka. Yayin da kana da long division sign kamar haka, sai ka duba, to a cikin nan wani ne dividend? Dividend naka kana da 4, 5, divisor kuma kana da 4. Sai ka ce 4 ɗin nan divide by 4 tabbas zai yiwu. Bari mai da hankalin mu kan shi. Sai ka ce 4 divide by 4 kana da 1, mana 1 ne a matsayin ansar ka. Sai kai confirming ta hanyar cewa 1 times 4, za ka zo ka kare da 4. So in kai 4 minus 4 a nan, za ka kana da 0. Sai me za ka yi? Ka sauko da 5 naka a nan, kana da 5 a haka. Daga nan za mu ce 5 divided by 4, za mu zo mu samu 1, ma'ana ansar zai zama 1. Sai mu ce to 1, bari mu yi verifying, sai mu ce 1 times 4, za mu zo mu samu muna da 4. Idan muka sa 4 a nan, muka yi minusing 4, za mu zo mu rage da 1 a nan. So idan muka rage da 1, zai zo ya zama mana 1 divided by 4 ba zai yiwu ba. Kamar yadda muka ce, za ka introducing 0 a nan, sai kuma ka zo ka sa point a nan. Me yasa muka sa 0? Ba mu nemi wani abu da zai mana amfani a nan ba. In muka duba, ba komai da ya rage mana a nan, domin in mun duba layin nan, kusan ba wani namban da yake ta ɓangaren nan da shi. So sai mu ce to mun sa 0, mun sa point a matsayin a wurin ansa. Sai mu ce to 4 divided by 10, ko in ce 10 divided by 4, I mean. Sai mu zo muna da ansar mu a matsayin 2. Idan muka samu 2, in muka ce 2 times 4, za mu zo muna da 8 ne. Ma'ana yanzu sai mu ce 8 a cire daga 10, ma'ana 10 minus 8. Idan muka yi 10 minus 8, za mu rage da 2 a nan. Idan muka rage da 2 kuma, sai muka ce 2 divide by 4, nan ba zai yi ba. To yanzu yaya za ka yi? Yadda za ka yi shine, in ka duba, ba inda za ka yi ka samu inda za ka cika a nan. Sannan kuma ba zai yi ka ƙara point a nan, misali a nan ka zo ka ce za ka ƙara 0 a nan ba. To shi yadda ake yi shine kawai in dai har ka riga ka sa point na farkon nan, to duk lambobin da kake so ka ƙara a baya, misali ƙarin point ya ƙara ka domin ka je ka ƙara 0 a ƙasa can, ba sai ka sha wahala ba. Kawai za ka sa zero ne ko da baka ƙara point a wannan wuri ba. Me yasa? Shine ka riga ka yi point na farko. Da zaran ka yi point na farko, za ka yi ƙara zero adadin da kake so ba tare da sai ka ƙara wani point ɗin ba. Kaga mun duba kenan, lallai akwai bambanci tsakanin number da suke kafin point da kuma bayan point. Daga kayi point ɗaya, kamar yadda na faɗa a nan, za ka ta ƙara zero iya adadin da kake so ba tare da ka sa wani point ɗin ba, muddin wannan buƙatan zero ya kama ka. To anan sai mu ce 20 divided by 4, za mu zo mu ga muna da number 5. So wannan shine zai zama mana ansa. Amma bari mu confirming: 5 times 4, za mu zo muna da 20. So idan kai minusing, kana da 0. So anan a ƙarshe mun zo mun ƙare da ansar mu a matsayin wannan da muke gani a nan ɗin nan, mana 11.25. Kamar da na faɗa a cikin farkon darasin darussan division, na ce ba zai yi ka ce a wa'innan numban ka kira su a matsayin full ba, mana sai dai ka bar su a matsayin 25, ba za ka ce 25 ba. Don haka yadda za mu kira wannan, za mu ce 11.25. Waɗannan za ka yi kiransu da 11, amma da a ce 11 ɗin sun kasance a ta bayan point ne haka, sai dai ka ce 0.11, amma ba za ka ce musu 11 ɗin ba. Fatan mun fahimta.
To, yanzu mun ga misalai daban-daban a division. Mun zo mun samu daman da za mu nuna, mu sa point, mu sa kaza, mu sa kaza, mu ƙara zero da sauransu. Yanzu kuma abin da za mu duba a gaba shine inda ka zo division ɗin daga farko ma sai ka kasa samun number da zai shiga inda kake da buƙata ɗin. Misali shine kamar haka. Ka zo ka samu 1 divided by 10. Waɗannan nambobi na masu sauƙi. Shi yasa na zaɓa mana nambobi ne masu sauƙi domin cin mu ɗan gane da zamu yi. So idan kana so ka warware wannan ta amfani da long division, kawai zaka zana sai ka gane wanne ne dividend, wanne ne kuma divisor. Dividend namu anan shine 1, divisor kuma shine 10. Abin da zaka gane har yanzu shine za ka gane cewa fa wato number ya kasance dividend ko kuma divisor, ba wai number ya zama ƙarami bane shi yasa, domin duk misalanmu na baya muna ta sa number nan manya-manya a ciki. Yanzu kuma mun sa number babba mafi girma, mana a waje. To ba wai girman number shi zai nuna maka a wannan ne zai shiga ko kuma wannan ne zai tsaya a waje ba. A'a, kawai wanne ne a sama, wanne ne a ƙasa, shine zai nuna maka wanne ne zai shiga, wanne ne kuma zai tsaya a waje. So dalilin haka yanzu muna da dividend namu shine 1, sai mu ce 1 divided by 10, sai ga muna da number wanda ba zai yi ba. Ma'ana in ka ce 1 divided by 10 ba zai yi ba. Ya za ka yi? To sai ka ce bari mu gano, bari mu ga mu sa wani number a nan da zai taimaka wa wannan 1 ɗin. Idan muka duba, ba mu da komai a ta nan, dama 1 ɗin ne shi kaɗai. To yanzu dole sai mun sa 1 ɗin nan 0. Ta yaya za mu sa wannan 1 ɗin 0? Kawai za mu zo mu ce to point, sai mu sa nan 0 ne? To ba haka za ka yi ba. Yadda za ka yi shine, in point da za ka sa ya zo ya samu babu wani number. Me yasa na ce babu wani number? Idan muka duba a nan, kafin mu sa point namu mun samu 11 dama a wurin. So yanzu mu kuma muna so mu sa point, amma a wannan wuri din babu ma wani number a ta nan ɗin bare mu ce ga point sannan mu ƙara wannan zero har mu samu an samu rubuta a nan. So yanzu babu wannan point ɗin. Idan babu, za ka sa zero tukuna sannan ka sa wannan point ɗin. Lokacin da muke da 11 ba mu sa wani zero ba dalili da akwai number. To yanzu kuma babu number, za mu sa zero kafin wannan point ɗin. Wannan wuri yana da matukar muhimmanci ka fahimce shi, domin cin a assignment za mu bayar, za mu ba da assignment ɗin da za su taɓa wannan ɓangare ɗin da kyau. To yanzu bayan ka sa zero, ka sa zero kuma ka sa point, sai ka zo ka ƙara wannan zero. To yanzu kana da 10 divided by 10. In ka buga calculator kana da 1. 1 times 10, idan kana so kai verifying kenan, kana da 10. In kai minus zaka kana da nan 0. Lissafin ka ya ƙare. Menene ansa? Ansar mu ita ce wannan, mana 0.1. Ashe 1 divided by 10 is equal to 0.1. Magana ƙare. To a misali na gaba da zai dan sabar mana da wannan kuma har yanzu ya ƙara goge mu a cikin wannan lissafi din shine inda ka zo ka samu 1 divided by 100. Yana dan sauƙi kuma zai dan nuna mana da zamu bi. Yadda za ka yi shine za ka nemo wane ne dividend, wane ne divisor. Dividend namu har kullum shine na sama, ma'ana 1 a nan. Sai mu ce divisor kuma 1, in ce 100 haka. Sai in ce to 1 divided by 100 ba zai yiwu ba, sai ina buƙatar in sa 0 a nan. Dalilin buƙatar 0, kamar yadda muka yi dai a nan wurin in ban manta ba, muka ce za ka sa 0 ne sannan point, ba kamar yadda muke yi wa waɗanda suka zo da wani number kafin wannan point ɗin ba. Sai mu ce 0 point. Dalilin sa point ɗin nan, kawai sai ka zo ka ƙara 0 a nan. Idan ka ƙara 0 sai ka ce to 10 divided by wannan, sai ka zo ka ga har yanzu ba zai yiwu ba. To yanzu kuma mun zo mun ƙara samun wani wuri inda nake da buƙatar ƙara bayani mai kyau. Dalili da wannan mun sa point kuma har yanzu muna buƙatar 0. To a baya, ko kuma in ce a bayaninmu da muka yi a baya, muka ce kawai za ka ƙara 0 ne tunda har muna da point, ba sai ka sha wahala ba. To amma a nan kasancewan babu wani number, dole sai ka rubuta 0 ɗin gida biyu, ma'ana za ka rubuta wannan 0 sai ka ƙara wannan ma 0. Idan kai haka sai mu ce 10 divided by 10 zai zo ya zama In ce 100 divided by 100, kana da 1. So a nan idan kana so ka yi confirming, sai ka ce to 1 in nan times a wannan 100 din, ma'ana 1 times 100, za ka zo ka samu kana da 100. Idan ka yi minus, kana da 0 a ƙarshe. To wannan a taƙaice mun dai samu an ce bayanai da yawa akan division, amma har yanzu dai da saura. Bari mu ɗauko inda ka samu misalai da suka fi wannan tsawo, kamar a ce 1 divide by a ce 10000. Idan ka samu wannan haka, sai ka ware wanne ne dividend, wanne ne divisor. Sai ka ce to a dividend a nan, divisor a nan, 0 0 0 0. Sai ka ce to 1 divide by 1 ba zai yi ba. Sai ka ce to za ka sa 0 sannan point kamar da muka yi, sannan a ka sa 0 a nan kuma, nan ma ba zai ba. Sai ka ƙara 0 a nan, ka ƙara 0 a nan, har yanzu ka ƙara 0 a nan, ka ƙara 0 a nan, har yanzu dai ba zai yi mana a 1000 a raba 10,000 ba zai yi ba. Dole ka ƙara dai wani 0, sannan ka ƙara 0 a nan. Ka ce 10,000 a raba 10,000, za ka zo ka samu 1. Idan ka yi verifying, ka ce a 1 times 1 10,000, kana da 1000 daidai waɗancan, sai ka ce 0. Ka gama da wannan lissafi. To division dai yana nan da yawa shi ma, kamar ce multiplication, ba za ka iya ƙure shi ba, sai dai kawai in ka san hanyoyin za ka ta yin abun ne da yawa. Yanzu bari ba da misali na gaba. Misali na gaba shine inda ka zo ka samu 2 aka ce maka divide by 16. Idan ka samu wani abu kamar haka, muddin aka samu dividend ya kasa wa divisor, dole sai ka samu point. So a nan yadda za mu yi shine bari mu sa long division sign, sai mu sa dividend namu a nan, mu sa divisor a nan. Sai mu ce to 2 divided by 16, idan muka duba tabbas ba zai yi ba. Sai mu ce 0, sai mu sa point, sai mu samu damar ƙara wannan 0. Kasance mun ƙara wannan 0, sai mu ya zama 20 yanzu. Sai mu ce 20 divided by 16, tabbas za mu samu 1. 1 times 16, yanzu muna verifying, sai mu zama muna da 16. So idan ka ce 16 minus 20, ko kuma ce 20 minus 16, za ka zo kana ka rage da 4. Idan ka rage da 4, in ka ce 4 kuma divide by wannan, har yanzu ba zai yi ba, dalili da 4 ya kasa wannan 16. Yes, in ka ce 4 divide by 16 ba zai yi ba. So kana buƙatar ƙara 0 a nan, amma ba ka da buƙatar ƙara point a nan kamar da muka bayani a farkon wannan darasi ɗin. To anan za mu ce 40 divided by 16, za mu zo mu samu muna da 2 ne. 2 times 16, za mu zo muna da 32. So 32 kuma mun cire daga 40, za mu zo mu rage da za mu ga muna da 8 ne. So ana idan muka ce 8 divided by 16, har yanzu ba zai yi ba. Sai mu ƙara 0, sai ya zama 80 nan yanzu. So kasancewa ya zama 80 yanzu, muka ce 80 divided by 16, muna da zai zama 5. Idan muka sa 5 a nan, sai mu ce 5 kuma times 16 yanzu, ma'ana wannan 5 times 16, za mu zo muna da 80. So 80 minus 80, muna da 0. Kasancewa yanzu mun zo wurin 0, kaga lissafinmu ya ƙare, ko kuma ce mun samu an samu a matsayin 0.125. So ta haka kaga mun samu ansar mu har yanzu ba tare da wani wahala ba, muddin kana riƙe da steps ɗin, shikenan. Ga wani su misalin har yanzu. Misali muna da 1000, bari mu ce 100 a matsayin 1000, sai mu ce mu ɗauki 1000 a matsayin divisor, sai mu ce nan 206. Idan aka baka wannan, yadda za ka shi ne in ka sana line nan, sai ka sa dividend naka a nan 206 misali, sai kuma ka sa nan 1000. So sai ka ce idan ka ce 206 divided by 1000 ba zai yi ba, kana da bukatan ka sa 0, sai ka sa point domin cika kara wannan 0. So haka zai zama kana da 2060 divided by 1000, zai zama kana da 2. So idan ka zo ka sa 2 a nan domin cin kai verifying, sai ka ce 2 times 1000, kana da 2000.
So wannan haka in ya zama misali ya zama 2000, kaga me zai rage maka? Yanzu sai ka ce minus, sai kana da 60 ne ya rage a nan wanda yake rayayye. To tun da 60 ne ya rage yanzu, sai mu ce to yanzu 1000, ko kuma ce 60 divided by 1000, nan ma abu ne wanda ba zai yi ba. Sai ka ce to bari mu sa 0 a gaban 16 nan, sai ya zama 600. To idan muka sa ya zama 600 ɗin, muka ce 600 divided by 1000 ba zai yiwu ba. So tun da cewa yanzu 600 divided by 1000 ba zai yiwu ba, kana da bukatan har yanzu ka fa ƙara zero. To amma idan muka tuna a baya, wurin ƙara zero nan da muka yi nan, ban buƙaci sa wani zero a nan ba. To amma in muka buƙaci mu ƙara wani zero, mana zero biyu yanzu, dole sai mun bayyana zero ɗaya a wannan wuri. Abu da nake so ka fahimta shine, in dai za ka yi adding zero ɗaya ne a gurin dividend naka, kawai za ka ƙara ba tare da matsala ba, ba sai ka ƙara wa wurin ansa komai ba. Amma yanzu kasancewan kana da buƙatar ka sa zero har biyu, to dole wurin ansar ka dole ka sa zero ɗaya. Kamar anan a ce ina buƙatar har zan sa zero, to zan ƙara zero ɗaya a nan, sannan ƙara ɗaya a nan. Misali ina buƙatar wani zero, sai in ƙara zero a nan, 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 iya adadin da nake da buƙata. Amma a nan ni kawai ina buƙatar iya a haka ne, sai in ce to 6000 divided by 1000 zai zo ya zama mini 6. To don haka tunda adadin ya ishe ni haka, kaga kawai ina buƙatar in ƙara zero ɗaya ne gaban 2. Zeron farko da na ƙara a nan daga 16 nan, na zo na mai da shi 600 ɗin nan, kamar misali in ce kyauta ne. Amma ka buƙaci ƙari na biyu, dole za ka ƙara wa nan, ka ƙara wa nan ɗin shi ma. Ta yanzu a haka kaga ina da 6000 divided by 1000, ina da 6 ne a matsayin ansa. In na verifying 6 times 1000 zai zo ina da 6000 ɗin. In na buga zan ga ina da 0. To point da nake da bukata in yi bayanin shi anan dalla-dalla shine, idan har ka buƙaci ka ƙara zero a cikin lissafinka, kawai za ka ƙara zero ne muddin akwai wasu nambobi kafin wannan. Misali akwai wasu nambobi bayan point ɗin nan. Idan ko ka zo ka samu wurin babu inda za ka sa, misali ka zo ka samu duka ba namba ba ne, ka zo ka fara da 0.00 kana tafiya babu namba, kawai za ka yi adding 0 musu duka biyu ne, sannan ka ci gaba kamar dai da muka yi a nan. To har yanzu kuma misali kamar yadda muka ce za ka ta ƙara 0, in ka ƙara ɗaya a nan, ka zo ka ƙara ɗaya nan, ka ƙara ɗaya a nan, ka ƙara ɗaya nan, hakan zai ta maka aiki ne idan baka zo kai wani lissafin ba. Kamar misali a nan za mu ta ƙarawa, za mu ta ƙarawa, in muna ƙarawa nan muna ƙara ɗaya a can, muna ƙarawa ɗaya a nan. To amma misali sai ka zo kai wani lissafi, misali sai ka zo kai waye waye waye, sai ka yi divide by, misali sai ka zo ka ƙare da wani number a nan ba zero ba, sai ka buƙaci ka ƙara zero. Kasance wannan akwai number, in ka zo ƙara zero shi wurin ansan nan ba za ka ƙara zero ba, kawai za ka zo ka sa zero na farko a matsayin bonus. In ka buƙaci ƙarin na gaba ne shine za ka sa wannan, ka sa wannan ɗin a misali kenan. To don haka in dai har namba kake ƙarawa, ko kuma misali kana buƙatar ka ƙara zero, to in dai har akwai namba kafin ka ƙara wannan zero ɗin a wurin ansar ka, to a ƙarin farko da za ka yi wa dividend kyauta ne. Na biyu shine za ka yi wa sama wurin ansa ka yi wa dividend. Na uku ma ka yi wa sama ka yi wa dividend. Amma idan kai wani lissafin har ka zo ka samu wani value kuma ka rubuta a wurin ansa, sai kuma a wurin dividend ka zo ka buƙaci namba, ko kuma ka buƙaci number da ke buƙatan zero, so za ka ƙara zero ne na farko kyauta, na biyu kuma sai ka raba musu. Haka za ka ta yi kuma nawa ya kama ka. Misali bari in ƙara baka misali gajere anan da mu ci gane abin da nake faɗa a ƙarshen nan. Misali kai ne ka zo ka samu misali nan division, long division sign naka, sai ka zo kana da 0.1 a nan, sai a ce kana da wani number kamar an ce 206 misali dai nake maka anan, ba wani nambobi ne daidai ba, kawai ina maka a misali ne 308 misali. Sai ka zo ka yi wani abu haka, misali mu ce ka zo ka yi wani 208 misali haka, sai ka zo ka samu wani number misali a ce 70. To sai ka buƙaci ka ƙara number a nan ko ka ƙara zero a nan domin wannan ya shige sa ko kuma ya shige shi. Domin cin haka kawai za ka ƙara zero farko kyauta ne.
Idan ka ƙara zeron farko kuma, bayan ka ƙara zeron farko ma sai ya zama na bare ba, sai ka ƙara zero na biyu. To, zero na biyu da za ka ƙara, in ka ƙara ɗaya a nan, ka ƙara wa ɗaya a nan. So in ka sa na biyun bai isa ba ma, za ka ƙara wani a nan, za ka ƙara wani a nan, duka tare za su riƙa tafiya. Amma na farko ƙarawa na ƙasan nan kyauta ne, ba sai ka sa wani sama ba. To, a ce mun zo mun samu wani yanayin da ka yi ƙarin, bayan ka gama ƙarin sai ka zo ka samu wasu nambobi. Misali ka zo ka ƙara ka samu 70, sai ka zo ka yi wani division har ka zo ka samu nan 603 misali haka, sai ka zo ka samu misali 103 a matsayin ansa bayan ka sa wannan 1 misali. So idan ka samu hakan nan, idan ka samu wannan number, yanzu mu duba mun yi wani abu a nan. To, sai kuma ka buƙaci wannan number ma yanzu ka ƙara mishi, mana wannan wurin kana buƙatar ka ƙara zero. To, ka sani za ka koma baya, shi ma zeron farko zai zama zeron kyauta ne shi ma a nan, ba sai ka ƙara wani zero a nan ba. In ka zo na biyu kuma ne, ko kuma in ka zo na biyu ne za ka ƙara zero a nan, to nan sai ka ƙara. So muddin ka yi step kamar haka, in ka zo na gaba zuwa wannan ka buƙaci ƙarin zero a step ɗin nan, to dole mana lissafin zai koma baya, za ka samu zeron farko kyauta. Idan ka wuce kyauta, ka samu kana ƙarawa sama da ƙasa, kana ƙara sama da ƙasa, amma sai ka zo kai wani abu anan, ka ja layi haka, ka samu wani ansa anan, sai nan ka buƙaci ka ƙara ansa. So nan na farko ɗin zai zama kyauta, amma na biyu zai zama za ka samu su duka. So wannan shine da za ka yi kai wannan a lissafin, kuma za mu tabbatar hakan ka saba da shi, musamman ma a wurin assignment. So wannan shine a takaicen darasin division kashi na uku. A darasi na gaba za mu yi ƙoƙari mu ɗan wayar da kai ko kuma ƙara bayani akan wannan sign ɗin, ta yadda za mu ƙarƙare. Kasancewan yanzu mun yi bayani in ce mai zurfi akan menene sign da kuma yadda suke amfani, kamar yadda za mu zo mu yi amfani da su idan muka yi zurfi a cikin mathematics ɗin. Wayannan abubuwan da muke koya muku su ne abubuwa masu wahala a cikin lissafin mathematics. Kana iya su, duk abin da za mu zo mu riƙa yi a gaba za ka riƙa ganin su abubuwa ne masu sauƙi, ba wani ɗaurin kai, kamar yadda waɗannan suke. Kasancewan wa'innan su ne na farko kuma su ne suka fi ba da wahala. So muna fatan ka fahimta kuma ka ƙaru da wannan darussa da muka yi. Idan ka fahimta kuma ka amfana daga waɗannan darussa, za ka iya supporting namu ta hanyar yi mana like, ka yi sharing, ka yi commenting, wa uba ka yi subscribing idan da ba ka yi ba. Hakan ba ƙaramin supporting namu kake ba. Fatan kuma ba za ka samu wasu matsaloli idan ka zo yin assignment da za mu bayar a ƙarƙashin waɗannan darussa ba. Idan kana da tsokaci ko tambaya, har kullum kakan iya yi mana su a comment ƙarƙashin wannan darussa, ko kuma in za ka iya kakan iya tura mana saƙon email a mynewscienceschool@gmail.com. Da wannan ne muka ga ƙarshen wannan darasi, sai mun sake haɗuwa da ku a wasu darussan mathematics na gaba. Mun bar ku lafiya daga nan My New Science School.